Yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, nabin tsira, nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa, za mu gabatar muku da jawaban malamai guda uku game da canja fasalin kuɗin Najeriya da babban bankin Najeriya ke ƙoƙarin yi. Canja naira 200, 500, 1000 za a canja musu fasali, tare da wa'adin da aka ɗauka ɗan takaitacce, duk wanda yake da waɗannan kuɗaɗe idan bai maida ba, to shi kenan ko ya kai ba za a karɓa ba. Irin dai abin da aka yi a wancan mulkin na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na farko lokacin da ya yi wato ko mulkin soja. Hankalin 'yan ƙasa ya tashi, kowa yana tofa albarkacin bakinsa, musamman mu al'ummar musulmai, duba da kasancewar waɗanda ke huro wuta tare da kawo gurguwar shawara a cire ajami daga cikin kuɗaɗen Najeriya su ne suka ƙara tado da wannan wutar na wato a canja fasalin kuɗin Najeriya domin haƙaƙe wacce manufa da suka jima suna buri a kanta. Me yasa suka tsani ajamin da ke rubuce a jikin kuɗaɗen Najeriya? Idan har aka ce ajami, rubuta ajami na lazimta ce a musuluntar da Najeriya, to shikenan sai a ce rubuta ka harfan boko a jikin kuɗaɗen Najeriya haka na nufin za a kiristantar da Najeriya. Kamar da Bin Uthman Kano ya bujuro musu da wannan tambaya ɗin, ko mu ce wannan ƙalubale ɗin. A duka zan sanya muku jawaban waɗannan malamai a guda uku, wato ko Sheikh Muhammad bin Uthman Kano, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, tare da jawabin marigayi Sheikh Awal Albani, kamar ka ce yana raye wannan abin yake faruwa. Ba ta lokaci ba, bari mu fara da malami na farko, Sheikh Muhammad bin Uthman, Allah ya saka masa da alkhairi.
Da muka samu wai za a canza kuɗin Najeriya, ku lura, wai za a canza musu fasali, ban sani ba ko 'yan 100 ko 'yan 1000 ne, haka dai aka ce da 500 har da 1000. Yawwa, to abinda nake so na ja hankalinmu a kai, tambayar shi ne, menene makasudin canzawar, kuma mecece manufar, menene kuma dalilin? Muna tambayoyin ne saboda an yi a baya saboda tsabar gaba da musulunci kawai. Arnan ƙasar nan saboda sun rena hankalinmu, mu kuma zama su susaye. Ɗan boko in ya samu mulki, abin da ya dame shi kawai abin da zai samu kuɗin alayyahu, ba sa wakiltan addininmu. Da haka sai su yi wani abu kaɗan su ji reaction ɗinku, in kun yi sun sake yi. Ai tun zamanin tsohon gonan babban banki, wanda gonan Anambra ne a yanzu, Soludo, suka yi haka. Ai abin da ke damunsu wai akwai Arabic a cikin kuɗin Najeriya, Arabic. To karkace wannan abu ne da ba a magana, a dole mu dinga magana kan da shafe mu, saboda tsabar gabansu da addini sun kasa fahimtar ba ma larabci ba ne. An gane ko? Rubutun ajami ne, an yi amfani da haruffan larabci ne domin iyar da saƙo ga bahaushen da baya jin turanci. To dole ne turancin? Turancin dole ne, amma ya san kuɗin shi dole ne. Waɗanda suke da wayo cikin ku sun san da kuɗinmu ana kinsa fam ɗaya, haka a rubuce, haka ne, fam ɗaya da rubutun ajami. Lokacin da Turawa suka ba da mulkin mallaka, cewa suka yi za mu bar ƙasar nan, kowa ya kawo wani abu na rubutu da za a bari a kuɗin ƙasa don ya nuna kuna da kalca irin taku. Inyamurai da sauran kafirai sai suka kawo bakin boko, suka ce mu ka koya muku wannan, we taught you this. Su ko 'yan arewa musulmi sun kawo mana rubutun aji, ba mu koya musu ba, kakannin suka koya musu. Wannan shine sirrin wanzar da rubutun ajami a takardar kuɗinmu. To nan tarihin ne ke ƙona musu rai, suka kawar da shi lokacin Soludo. Tunda sun ga kun yi shiru ba ku ce ƙala ba, za su kuma sake yi. Kuma ai mun samu wanda suka zama gwamnonin babban banki, mai suka yi a lokacin da suka samu damar reversing wancan sakacin da aka yi? To haka muke fa. Ni na san a lokacin sai da aka kira Soludo da ni da marigayi Adamu Ciroma, Allah ji kanshi, a Abuja mu zauna, Soludon bai zo ba. Mu tambaye shi me dalilin abin da kuka yi. Sai ga wani ɗan mutum, ah, ai tsari, wani irin tsari, ba riga tsara ka aka kishin addininka.
Shekara 23 yau an yi interview da ni a AIT a Lagos, a Lagbado AIT. Mai gabatar da shirin ta ce da ni, "And now you are Islamizing our Nigerian currency." Na ce, "How? Gashi na makuna musuluntar da kuɗinmu." Na ce, kamar ai Arabic, Arabic. Na ce, "Look at you, wai ga ai ga larabci nan a rubutun ku." Na ce, kin ga ba larabci ba ne wannan, muna kiransa ajami, in biki sani ba ki sani. Hausawan da ba sa iya karanta turanci, don haka sai aka ɗauko haruffan larabci aka rubuta musu ajami, naira guda naira, don kar aje a cuce su. Ba 'yan ƙasa ba ne? Ba su da cancantar a basu information? Kin ce Arabic saboda biki sani ba. Yanzu na ɗauki haruffan boko na rubuta takarda zuwa ga wani, turanci ne ko Hausa? To ki biki gane ba. Na ce, amma saboda tsabar ƙeta da ke zuciyarku. Na ce, to in wannan yana nufin an musuluntar da kuɗi, to ai bakin boko yana wakiltar kiristanci ne. Wanne fi yawa a cikin kuɗin namu? To look at you talking, you don't even know talking about it. Wannan 20 wajen shekara kusan 25 kenan. Wata ran na hau jirgi daga Yola zan zo Kano. Kun san abin da ya faru? Lokacin da aka canza kuɗin, aka cire bakin boko, bakin Arabiya kai, sai na ga a cikin jirgin wani ya rubuta a cikin jarida, sai ya nuna sabuwar naira, sai ce, "Our new, our born again naira." Kun san kalmar born again? Ba ku san born again ba? Kalma ce ta coci, kalimatun kanasiyya tabshiriya, is an evangelical term, our new born again naira. Haka muke zaune, muke zaune kawai. To muna son mu san dalilin wannan abu din, saboda tsabar ga to tun ai matsalar su shine ba su da komai a addinin, aiki kuka ba su ai komai naku su yaƙe shi. Da suna da abin da littafin su ya karantar da su na sanin rayuwa, ba su bata lokaci, ma ba bata lokaci akan wannan ai. Shi yasa sai su aro suna na musulmi da sauransu misali. Amma in ba haka ba, menene dalilin wai canza kuɗin? Kuma me dalilin wai ainihin shugabannin su rattaba hannu, shi kenan abin ya riga ya wuce? Ina wakiltin addinin kuke ba? Suna suka zaɓe ku musulmi ne. Wannan cin amanar mu ne gaskiyar magana. Da mu yi magana kan abin da shan haƙƙin mu. Ku tsare haƙoƙin al'umma, kuna wakiltar mutane musulmi, sunan kuna wakilci. A ringa yi mana hawan ƙawa sai ku dinga kyalewa. To zama lafiya, lafiyo. Haka lafiyar take? A taɓa addinin su? La'alla ka ce a wani dalili ne ake yi, wani regulatory measure ake ɗauka, financial ethic, duka ta turancin ka dai. Amma me dalilin cire wannan ainihin haruffa? Shi ba haushe ba shi da haƙƙi kenan? Dole sai ya iya turanci? Turancin dole ne? Kirista ɗan Masar, ɗan Coptic Church, in ya ce nasrun min Allah, shi auren shi yayi daidai, amma saboda tsabar bakin ciki ya kamata a cire wannan daga logo na NDA a Najeriya, saboda musulunci ake. Ba su da komai illa komai musulunci a yaƙe shi blindly. Duniyar ilimi da fahimta ba a haka. To kun dai ji bayanai zuwa gare ku waɗanda kuke da alhaki. Mu dai haƙƙin mu ga ya mu ku ko ku ɗauka ko ku yi dariya, dariyar ku ta zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Wannan shine tsokaci ɗaya cikin tsokaci guda huɗu, ba zan kawo sauran ba saboda mu samu dama mu karanta abin da muke so.
To da Allah ku duba irin wannan rashin kunya ta waɗannan mutanen. Kun ga ba yau suka fara ba, kuma sun raina mu. Wane ne ya janyo suka raina mu? Manyan mu. Manyan mu na arewacin Najeriya su suka janyo. Abin kunya ne a ce wanda ke mulki musulmi ne a bujiro da irin wannan shubuha din kuma ya karɓa. To yanzu kun ga abin da malam ya ambata a cikin jawabansa cewa turawa da suka zo sun nemi su ma su kawo nasu haruffan na gargajiya, ba su da su. Mu aka same mu da shi suka kuma rubuta. Kaga kenan turawan sun ma fi su adalci, sun ma fi mutanen mu adalci. Kuma sun fi wasu daga cikin manyan mu sanin darajar al'adarsu da abin da ya shafi addininsu. Idan har bature bai kyashin ya rubuta wannan haruffan ajami a jikin kuɗi ba, ya rubuta saboda shine abin da mutanen ƙasa za su gane a wannan lokacin, tunda ba iya haruffan boko mafi yawa suka yi ba a wannan lokaci. Bature bai kyashi ya rubuta ba, bai lazimta kowa sai ya je ya koyi Hausar boko ba, sai ya je ya koya domin ya karanta abin da ke jikin kuɗi. Kaga ai rashin kunya ce wani baki a Afirka, a Najeriya, a kudancin Najeriya ya zo ya ce shi bai yarda a bar wannan ajami ba. Kuma shugabanni, a ce shugaba ɗan arewa shine zai yadda ya rattaba hannu akan wannan doka ɗin. Ƙarshen rena mu kenan. Kamar da malam ya faɗa, latsa mu suke a hankali a hankali, don lokacin da suka ga cewa in sun latsa babu abin da za mu iya yi, sai su bata kanmu. Da haka ake ta wargaza mu, muna ji muna gani, kuma manyan mu su suke bayar da mu. Allah Ubangiji ya kyauta. To wace ɓanna ce ake gani za ta iya biyo baya idan an canza waɗannan kuɗaɗe? Ɗaya kenan. Na biyu, me alfanun da ake gani za a iya samu ta dalilin wannan canjin? Ɓannar da za ta iya biyo baya shine wato talauta da yawa daga cikin mutane waɗanda da masu arziki ne, kamar da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya bayyana a cikin wannan bidiyon da zan sanya muku a yanzu.
Yanzu an ɗauko maganan za a canza kuɗi. Kowa ya ji wannan yanzu. Abin da ake magana, an bayar da kwana 40 da wani abu, wanda tsofaffin da suka san abin da ya faru a baya daga irin wannan canjin kuɗin da aka yi aka karye wasu, daga nan ba su ƙara tashi ba. Kowa ya san irin wannan. Yanzu dan Allah, a irin halin da Najeriya take ciki yanzu, a sake ɗauko maganan canja kuɗi, sannan a ce an ɗibi kwana 40 da wani abu, duk wanda yake da kuɗi in bai iya dawo da kuɗin ba banki komai yawansu, shi kenan. Dan Allah, idan an sake yin wannan, mutum nawa za a karya yanzu? Na farko, ku kalli bankuna ku gani, saboda matsalar insecurity, gurare da yawa idan sun fara aiki, maimakon da a kai ƙarfe 4, da zaran bayan azahar ta yi ake tashi saboda matsalar tsaro. Na biyu, akwai hanyoyin da yanzu a Najeriya ba su da lafiyar da mutanen yankin ba za su iya fitowa ba daga inda suke su ɗauko kuɗinsu su kawo banki. Na uku, alfarma ta yi yawa a Najeriya ta yadda mutanen da ba kowa ba, ko suna da kuɗaɗe sun zo banki, to da wuya a iya sauraron su. Waɗanda suke wata tsiya ne su za a yi me su za a saurara. Da haka muna kira zuwa ga gwamnatin tarayya kan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da duk wanda suke da alaƙa da wannan gwamnatin, wannan system ɗin tunda an taɓa gwada shi a baya an ga bai yi amfani ba, kuma an ga mutanen da aka karya tun daga wancan lokacin suka karye. Wallahi muna ganin in dai ana yin abu ne dan al'umma, ba bala'i ake so a ƙara wa ƙasar nan ba bayan bala'in da take ciki. Wallahi bai kamata a yi haka ba. Abu na biyu, wannan tsarin lokacin da Jonathan ya zo da ana buƙatar za a canza kuɗi, ku ɗauki wannan tsarin tunda tsarika ne guda biyu. Wancan an gwada an ga matsalarsa, wannan an gwada ba a ga matsalarsa ba. A ɗauki wannan system ɗin a yi amfani da shi. Yanzu gwamnati ta sanar ko magana ya fara yawo cewa za a buga kuɗi. Yanzu me ya kamata a yi? Tsofaffin kuɗin da ke shiga banki, duk wanda ya shiga sai a riƙe shi kar ya fito. Sabon kuma ana sako shi gawa ga mutane. Sabo na yawo a hannun mutane, tsoho in ya shiga bai fitowa, a hankali a hankali har a waye gari tsohon ya ɓace, tunda an taɓa gwada wannan system ɗin. Saboda haka muna kira tsakani da Allah, in dai gwamnati tana yin abu ne don taimakon al'umma, don al'umma, wannan shine tsarin da ya kamata a ɗauka in dai ba so.
To kamar da malam ya haska mana, wannan mai iya faruwa ne, domin an yi a baya kuma yanzu za a maimaita. Akwai mamaki sosai da sosai a ce wancan mulkin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi canjin kuɗi. Hakan ya janyo talaucewar mutane, kuma yanzu ba zai bar kujera ba, dab da zai bar mulki za a zugo shi ya ƙara yin abin da zai janyo a ci gaba da zagin sa, a ci gaba da bin sa da tsinuwa. Domin ana canjawa, idan da yawa daga cikin mutane suka karye suka tsiyace, hakan zai janyo maƙiyansa za su ƙaru. Kaga waɗanda ba sa ƙaunarsa suke so kullum mutuncinsa ya zube, shi kuma yake zaton masu ƙaunarsa ne, sai bayan ya gama mulki zai gane irin ɓannar da suka yi masa. Allah Ubangiji ya kyauta. Sai dai Yasir Ramadan Gwale a rubutun da ya shafin sada zumunta ya faɗi, ya yi wani hasashe wanda hasashe ne mai kyau, yiwuwar cewa hakan zai iya zuwa da wani alfanu, shine wato ko yanda zaɓe ya karato a yanzu za a karya lagon 'yan siyasa waɗanda ke ajiye kuɗaɗe domin su raba mutane don su ci zaɓe ba tare da duba da sun cancanta ko ba su cancanta ba. A'a, kawai za su siye ra'ayin mutane da ƙuri'unsu da kuɗaɗensu ne. Ba shakka wannan hasashe ne mai matuƙar kyau, yanda zaɓe ya karato in har aka yi wannan doka to za a karya lagon da yawa daga cikin 'yan siyasa. Hasashe na biyu, 'yan garkuwa waɗanda suke garkuwa da mutane, suke sata mutane su ce sai an biya su kuɗi, sun karɓa miliyoyin kuɗi sun killace a cikin jeji. Kaga idan aka ce za a yi wannan canjin kuɗi, to fa an karya masa lago, domin waɗannan kuɗaɗen da suka tara sun tashi a iska, musamman yadda aka taƙaice kwanakin cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, wanda waɗancan sababbin kuɗaɗe za su fara aiki ne a sabuwar shekara ta 2023. Kaga duka 'yan watanni ne ya rage ainihin wato sababbin kuɗin su fara aiki. Wa'adin da aka ɗiba domin kai kuɗaɗen banki yayi kaɗan ga na cikin gari ma ya iya kai kuɗaɗensa, balle wanda yake ɓoye-ɓoye a cikin jeji. Kafin ya samu hanyar da zai iya fitar da kuɗaɗen cikin sauƙi, ba mamaki an riga an rufe hanya, kaga ya asarar waɗannan kuɗaɗe. To kaga wannan shi ma wani alfanu ne. To amma matsalar shine ba da wannan manufar ake yunkurin canja kuɗaɗen ba. Abin da zai tabbatar mana da cewa manufa ce mai kyau shine ko da an canja fasalin kuɗaɗen, to ya tabbata kuma a jiki an bar wannan rubutun ajami ɗin. Cire wannan rubutun ajamin ƙara karya lago ne na al'ummar musulman arewacin Najeriya, duk da yake ba addini ba ne, amma yin hakan na nufin wata rana za su zo su ce a hana gina masallatai a cikin ma'aikatan gwamnati, domin hakan na nufin za a musuluntar da Najeriya kuma a rushe. Hakan na lazimta wata ran su hana gina masallatai a jami'a kuma a bi. Duk wani abu da ka sani za su iya bi su ce bai dace ba, za a mai da Najeriya musulman ƙasa. Amma kuma su nasu abubuwan da suka shafi addinin su, gina su coci da duk abin da zai daga daraja addinin su na kiristanci na kafirci, za su nuna ba za su fito su suka ba. Mu kuma mu ba za mu iya suka ba balle su su. Kaga wannan ƙarshen abin kunya kenan. Wannan shi ake cewa taron yuyuyu. Mun zama mun yi yawan da ba shi da amfani. Mun fi su yawa amma kuma suna fin mu ƙarfin hali, sun fi mu ƙarfin hali, sun fi mu izzar rai, ba don komai ba sai dan da yawa daga cikin manyan mu kwaɗayin abin da za su samu shine damuwarsu, da neman yardar arna waɗanda suke maƙiyan ku ne, maƙiyan addinin ku ne, maƙiyan al'umma ku ne, waɗanda ba su ƙi ba a yau a kwantar da ku duk a yayyanka ku a kawo nasu a ɗora akan mulki. Waɗanda suka zaɓe ku suke ƙaunar ku, kuna tauye su, kuna tauye addinin su don ku faranta waɗancan. Allah Ubangiji ya kyauta. Bari mu yi waiwaya don tafiya mu sanya muku jawabin Sheikh Muhammad Awwal Albani game da irin wannan yunkurin da aka yi a baya, da yadda malam ɗin ya soki waɗannan tsare-tsare tare da tona asirin manufofin Kiristocin Najeriya game da yunkurinsu na cewa wai sai an cire rubutun ajami daga cikin kuɗaɗen Najeriya.
Wani tsinannen profesa mai suna Profesa Soludo, wadda alhakinmu ya kama shi, duk kuɗin da ya tara ya je aka cinye su a zaɓe aka maka shi da ƙasa a jihar Anambra. Yana gwamnan banki. Ya hura wuta sai a cire rubutun harshen Larabci da ke jikin kuɗin ƙasarmu. ₦100, nunun ya ra alif ba, sannan sai ainihin ra sai ya. Duk waɗannan rubuce-rubucen ya sa aka cire su. Sai suka yi mana makirci da sharri. Ranar da za a tashi cirewa sai aka gayyato sarkin musulmi. Shi ne ya bayyana da bakin shi cewa wannan rubutu za a cire shi ba don kuma ba saboda dama an sa shi ne saboda a lokacin nan mutane ba su iya karatun haruffan bature ba, amma yanzu kowa ya iya. Tunda kowa ya iya, don haka za a cire shi. Abin da suka gaya wa shi sarkin musulmi sada kenan, ina da yaƙinin wallahi bai gamsu ba, kuma ba a ya amince ba ne, sai dai don ya kiyaye kujerar shi. Kawai sai ya fito ya yi sanarwar. Me yasa su ba su yi sanarwar ba? Me yasa aka sa shi shi yayi? Saboda sarkin musulmi ne yayi. A haɗa ku faɗa da sarkin ku iku iku. Gobe in kun zo kun ce Professor Soludo ne, a ce a sarkin musulmi ne ya fito ya faɗa. Har NTA aka sa shi, gashi a wurin taro shi ya fito ya bayyana. Menene suke fahimta game da waɗannan haruffan? Suka ce suna fahimtar waɗannan haruffan ba wai larabci ne kaɗai ba, suna wakiltar Islam.
Allahu akbar, Allah ka ji kan malam Awwal Albani Zaria. Kamar ka ce yana nan, kamar ka ce a jiya jiyan nan yayi wannan kasa din, ko a yau yau ɗin nan yake yi. Haka dama Allah ya wa malam baiwa a wajen bibiyar abubuwan da suka damu al'umma ko kuma waɗanda za su dame su nan gaba, yi magana akai. Da kansa yake faɗi a wani kasa ɗinsa da na ji, wasu abubuwan da nake faɗi sai nan gaba za su faru, za a ɗauko maganganun mu ana sakawa. Na ji kasa ɗin da kansa yana faɗin wannan. Ba wai wahayi aka masa ba, amma ya san matsaloli ne da za su iya biyo baya. Yayi magana akan su kuma gashi suna biyo baya. Allah ya ji kan malam Albani ya gafarta masa. Duka malamanmu da suka yi magana Allah ya saka masa da alkhairi, kuma al'umma da ta nuna kishin ta game da wannan abu, ba shakka hakan na nuni da cewa har yanzu ba mu yi bacci ba. Sai dai su manyan namu, shin suna jin irin wannan yaran da muke musu magana da shi?
Mu fito mu nuna ba mu goyi baya ba, ko akwai wani yare da ya kamata mu yi amfani da shi wanda za su fi ji? Kowa riga ya san abin da nake nufi. Don haka dole ne duk wanda yake so ya ci zaɓe a Najeriya, ko gwamnati mai ci ce ko wacce take neman takara ce, ya fito ya faɗa da wannan abin. Idan ba haka ba, za mu zaɓe shi ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu dace. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.